الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والمبتوتة.
Wa harubal mabtutatu, wanda aka saka saki batti haramun ne ka sake aurenta. Wato ma'ana idan mutum ya saki mace saki uku a lokaci guda, ko ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya so uku, ko bawa ne suke da so biyu, ɗaya bayan ɗaya ko biyu ga baki ɗaya, to wannan matar ka kuma ka ce za ka aure ta haramun ne, sai dai me?
Hatta yulija baligun
Ajaran hashafati, har sai ta aure wani mutum daban. Ka gane ko? Shi kuma wanda ta aura din ya in yana da hashafa a cikin zakari, wato ma'ana yana da kaciya, kaciya ta buya a farjinta, in ba yi gwargwadon hashafar ya buya a cikin farjinta, to shi da sharaɗin ya zama cewa ta halatta, kuma ya zama wanda ya taɓe ta musulmi ne. Wato ma'ana yanzu misali mutum ne yake a ahlul kitabi, sai ya sake ta saki uku, sai wani wanda can kafiri ya aure ta, to ko ya taɓe ta ba ta halatta gare shi ba, tunda ba musulmi ne ya taɓe ta ba. Sai dan uwansa yin musulmi ne ya taɓe ta kuma za ta halatta ga shi wannan mutum. Ka gane ko? Saboda kun ba zancen a ce kuma wai ko gaba ɗaya aka yi, ba zancen a yi sadaka kuli kuli. A to haka ake da wai a ce a yi sadaka kuli kuli, ba wani zancen kuli kuli. In an sake ta ko gaba ɗaya ka saka ko da abin da kai ta sai saki uku ne. Wai ba sai ta aure wani tukuna.
Bila man'in.
Haka na, amma sharadi shi wanda ya taɓe ta kada ya taɓe ta da mani, kada ya taɓe ta tana haila, kada ya taɓe ta tana da fashi jinin biki, kada ya taɓe ta a masallaci, kada ya taɓe ta tana azumi, kada ya taɓe ta tana litikafi, kada ya taɓe ta ta yi harama da haji. Duk wanda taɓin haramun ne. To idan ya waɗannan ko ya sake ta ba ta halatta ga wajen mijin nata ba, tunda wannan taɓin haramun ne.
Wala nukuratun
Haka na kar a samu musu, su biyun su ce eh ba ya taɓi ba, ko ɗaya ce a ba taɓe bai taɓi ba, ita ta ce ba taɓe ta ba, ko miji ce bai taɓe ta ba. To in dai aka samu wannan, to wannan ba ko an sake ta ba ta halatta ga wancan mijin ba, sai zama ba musu. Yawwa, ko ɗaya ne Musa ko biyu suka Musa, duk wannan in dai an samu su to ba za ta halatta ga wancan mijin ba ya an sake ta.
Bintisharin.
Kuma sharaɗi sai idan zakarinsa ya tashi, amma da zai ɗauki zakarinsa ya sa a farjinta bai tashi ba, to wannan wanda ko ya sake ta ba ta halatta ga wancan mijin ba. Amma da zai sa farjin a zakarinsa a farjin sai bayan ya sa sannan ya tashi, shikenan, ya in ya sake ta sai ta halatta ga wancan mijin.
Fi nikahin lazimi.
Haka na sai aure kuma lazimi. Idan ba yanzu misali ku yanga ce, kana ji ko? Ka sake ta saki uku, kana aure ka sake ta saki uku, da ta gama ida sai idan ta taɓe ta, ai ba aure ba ne wannan. To ba za ta koma ba za ta halatta gare ka ba kai miji, sai da aure, kuma auren sai lazimi. Yanzu da bawa zai auri wannan matar da sai da wannan mijin da ya sake ta saki uku yangan nan, sai idan sai ce ai ban maka izini kai auren ba, ko ya taɓe ta in ya sake da ba ta koma wajen wancan mijin ba, domin auren sa ba lazimi ba ne, domin sai idin sa bai yadda da auren ba. To sai aure kuma lazimi.
Allah ya saka.
Sannan za ta halatta ga wancan da ya sake ta saki uku.
Wa ilmi halwatin.
Kuma sai an san sun kaɗaita tukunna cewa eh an sun taɓa keɓanta shi da ita, ba wai su su faɗa da bakin su ba, a'a shaidu sun san sun shaida an yi haka. To shi da sharaɗin in ya sake ta za ta halatta ga wancan mijin na da.
Wa zawjatin faqat.
Haka na kuma sai matar ta san an taɓe ta. Idan mace tana, kana ji ko? Tana farfadiya ko tana hauka ko tana bacci, sai mijinta ya taɓe ta wanda ya aure ta, kuma ita can mijinta ya sake ta saki uku, ba ta ce ita ba za a taɓe ta ba, to wancan duk ya ko an sake ta ba ta koma wajen wancan mijin ba. An gane ko? Tunda tana bacci ba ta sani ba, ko tana hauka ba ta sani ba, ko tana farfadiya ba ta sani ba, to tunda ba ta san wannan taɓin ba, to ba ta halatta ga wancan mijin ba, amma ban da miji. Ita ce fakat ita matar kaɗai ban da miji. Idan miji yanzu yana hauka ko yana bacci ko yana farfadiya sai ta umarci in dai zakan ya tashi, in dai ya taɓe ta, to ta in ya sake ta za ta halatta ga wancan mijin, domin ita mace abin da take ji a wajen wanda yake bacci, in dai zaka ya tashi, shi take ji a wajen wanda yake irin da yake faɗake. An gane ko? Ko abin da za ta ji a wajen mahaukaci in ya taɓe ta, shi za ta samu a wajen wanda yake da hankalinsa ba, in dai hankalinsa ya tashi. To saboda haka shi yasa idan ya taɓe ta, in dai shi mijin ya riga ya sani, a to shi in dai ya riga ya taɓe ta, ko bai sani ba, ko yana haukan ko yana baccin, to in dai ya sake ta sai ta halatta ga wancan mijin na da wanda ya sake ta saki uku.
Allah saka. Walau hasiyan.
Ko da mijin abin da ake nufi a siya nan alƙa'imun zakar makaɗin linsaye ne. Yana da zakari amma bai da linsaye, to in ya taɓe ta shi, inda zai taɓe ta shi wannan hasiyan, sai ta halatta ga wancan mijin.
Ka tazwiji gairi mushbihatin
Liyaminin. Haka na kamar yau mutum ne ya rantse da ice wallahi da matarsa ta bata mara, ce wallahi yau rana ba ta faɗi ba sai dai aure. Ya buga ya buga ya buga ya rasa matar da zai aure. Shi ko mutum ne babban mutum ne mai daraja a gari.
Sai je samo ƴar garuwa wadda ba sai ya aure ta, sai ya taɓe ta. Ashe ƴar garuwan nan can mijinta ya sake da saki uku. To sai shari'a ta ce to yanzu kai idan ka sake ta, ta halatta a wancan mijin da ya sake ta saki uku. Kai kuma sai kai kafara, domin wannan ba matarka bace.
Allah ya
Tunda ba ta sake da shi ba, zai ba sai kafara, amma dai ta halatta ga wancan mijin. Kafara ba ta faɗa kansa ba.
Allah ya saka.
Saboda ba kininsa bace.
La bi fasidin.
A banda aure ɓatacce, mutum ne ya auri mace wanda aka sake ta saki uku, amma auren ɓatacce. Ka gane ko? Wanda ba zai gyaru ba. To wannan idan ko ya taɓe ta ba za ta halatta ga wancan mijin ba, sai dai ga wani abu.
In lam yathbut ba'dahu bi wad'in thani.
Illa yanzu ba da sai dai auren da yake tabbata bayan bina'i. Ka san aure kala kala kala. Akwai auren da yake da a bata shi qabla bina'i da ba'da bina'i. Akwai wanda ake bata shi qabla bina'i. To wannan auren sai ya zama ana bata shi qabla bina'i ne, amma yana tabbata ba'da bina'i. An gane ko? Misali kamar a ce aure ba kwana. An sharadin ba kwana. Kaga shari'a in ta ji wannan auren ba kwana, za a bata shi qabla bina'i. In ya tabbata ba'da bina'i shikenan, sai a ce to shikenan yanzu wancan sharadin ba kwana a jefar da shi, aure yayi. To sai zama wannan matar da aka yi wannan auren da ita, da ta mijinta ya take saki uku. To yanzu gashi ya miji ya tafe ta. Ba aure yayi ba? Da an ci za a bata auren kafin a tun kafin taɓi. To yanzu tun da ya riga ya tafe ta, ai ba bata aure. To sai mu ce to yanzu idan mijin nan ya kuma taɓin ta iya biyu wani insani.
Bi wad'in thani.
Sai ya kuma taɓi na biyu sannan za ta halatta ga wancan mijin da ya saki ta saki. Saboda wannan taɓin da ya yi shine ya tabbatar da auren. Domin da ba auren ai. Ai an gane ko? Tun da da ba aure, taɓi ne ya sa auren ya samu. To in sai an kuma taɓi na biyu sannan za ta halatta ga wancan mijin.
Allah ya saka.
To ga wata ƴan magana nan ma dai.
Wa fil awwal taraddudun.
A wani a cikin azan taɓin farko ma kawai ya wadatar. Saboda ai malamai sukan ce ai idan mutum ya saka farjinsa a cikin zakarinsa a cikin farjin mace taɓi ne, in ya fito da shi ma taɓi ne. To haka ai taɓi biyu ya samu kenan. Kaga ba sai an kuma wani da to ni na da tare da lishiyoyi.
Allah ya saka. Manura. Ka muhallilin.
A faɗa ka fa halilin. Idan yau kuma yau mutum ne ya sake matar saki uku, sai wani ce kaga in ba cikin jin auren maka ita, ina tafi da sako maka ita. To idan yayi aure ta tafi ta ba za ta halatta ga wancan mijin ba. Nace ba ta halatta ba, ko gashi ma.
Wa in ma'a niyyati imsakiha ma'a
Ma al-ijabi, ko da zuciyarsa ya ce idan na ji ta yi min faɗi kuma ta gamsar da ni, wallahi ba zan sako ta ba. To ko da yayi niyyar haka ba ruwan mu nan. Tunda dai ya niyyar cewa idan zai da niyyar cewa ya aure ta zai halatta wancan, to ba ta halatta din ba. Ko da ko ni mun ya niyyar riƙe ta, inda ya sake ta ba za ta halatta ga wancan mijin ba.
Wa niyyatil mudalliki.
Wani yatuha labun. Yau kuma niyyar mai saki da niyyar mata ko waliyinta duk labun. Mutum ne ya saki mace saki uku. Sai ta ce to abin da za a yi, akwai wani ɗan malami na mai san aure aure. Ki lallaba ki je, zai ce zai aure ki. Idan ya aure ki, in ya sa da ki, ki tada tsiya sai ko ki dawo. Suka shirya haka, aka je aka yi hakan kuma ya sake ta, sai ta koma gidan mijinta. Ai shi mijin shi bai san an yi haka ba. Ba a so shi mijin ya sani. Amma idan tsakanin mata ne da mijin da ya sake ta, ko tsakanin mata da waliyinta suka shirya aka yi haka, to in aka sake ta sai ta kuma gidan mijin. Tunda shi miji ne bai san da cewa ana bin kisan wuta ba ne. Ina wata ba da labarin an yi haka a nan garin. Wani mutum ya saki aka sake ta, sai ya samu abokin shi, to kaga gashi mijin ne kuma yana so kuma yana sai ce ai akwai abokin mai son banza. Idan yanzu ka kira shi ka ganta ya ganta da yana so. Sai ko aka yi haka, ya kira shi ganta sai ce wannan fa, ya ce ai makoci na ce. Ya haka ina son ta. Sai ce a kai muna san halin shi, wallahi da gaske nake. Sai ce to idan na isa yau an zan sa ɗora muku aure da ita, kai ba ma sai ka gyara gidan ka tafi da ita hotel ba, a kwanta da ita in kana so. Aka yi hakan kuwa, da ya je sa da ita sai ta fara zagin. Sai dawo, kai ashe wannan yarinya mara mutunci ce. Haka kai ce yi mata huli. Domin ya ce a sai in aka yi saki zai iya ce ya dawo da kayan sa yi. In ko huli ya karɓi huli ai ba zancen da dawo. An koya masa yadda zai, sai ya karɓi huli shikenan kuma sai ta gama ita ta koma gidan mijinta. To ya halatta haka.
Wa qabila dawa dari'atin
At-tazwija. Haka na idan mutum ya saki mace saki uku sai ta tafi wani gari tun da daɗe da ta dawo sai ta ce ai da ta zauna a can mijin ta yi aure, sai a daɗe ita in dai ba wani tuma da ake sai ai da kawai a ce shikenan ta kuma gidan mijinta.
Kahabiratin
Uminat, kamar wacce take a nan gari ce Amintacciya ce kuma, amma abin da ya sa ba shaida gashi nan Abin da nisa aka ci, tace yau shekara 50 kenan da dare auren.
In ba'uda.
Ta ce za tana so ta kuma gidan mijinta. Ta ce duk shaidan da suka san na yi aure sun riga sun mutu. To shi kenan sai a tunda amintacciya ce ba a tuhumar ta, sai a ce ta koma gidan mijin nata, ya halatta.
وفي غيرها قولان.
An ko ba amintacciya ba ce, ana kaula da za a yi gashi da abin ya daɗe, za a yadda ko ba za a yadda ba, na kaula ne.
وملكه.
Haka na mutum ya auri mulkinsa haramun ne, ba za ka auri mulkinka ba.
أو لولده.
Ko mulkin ɗanka ko mulkin ƴarka duk ba za ka aura ba, haramun ne.
وفتها بلا طلاق.
To idan mutum ya aura kuwa sai a ɓata bila ɗalaƙin.
وإن طرأ.
Kai ko mulkin da baya kai baya faru. Kamar misali, kai ne kake auren, kana auren kuyanga, aka tayi sayarwa sai ka siya, ba ta zama mulkin ka ba, aure ya ɓaci. Ko kuma da za a sai da ta sai ɗanka ya siya, aure ya ɓaci. Kaga mulkin da ka baya faru kenan ko? To ko haka ne sai auren ya ɓaci.
كمرأة في زوجها.
Kamar mace ma yau ta mallaki mijinta, za a sai ta siya, shi ma aure ya ɓaci.
ولو بدفع مال ليعتق عنها.
Kai ko da kuɗi ta baya ta ce da sayyidinsa da Allah ‘yanta mun shi, aka haka aure ya riga ya ɓaci, yanzu kuma ya zama bawanta.
لا إن رد سيد شراء.
Malla ya zallaha, ba inda sayyidi ya yi raddin wanda bai mata izini ta siya ba, mutum ne bawa ne ke auren baiwa. Da aka tashi sai da mijin nata sai ta je ta siyo, amma ba tare da izinin sayyidinta ba. Da ta zo sai sayyidi ce wai sa kika zo, ban yadda ba, mayar. Da ba an ce aure ya ɓaci ba, sai a ce to aure bai ɓaci ba kuma. Tunda sayyidi ya ce bai yadda da wannan siyan da aka yi ba. Saboda aure yana nan.
Allah saka. أو قصد بالبيع الفسخ.
Ko kuma a'a. Aure?
أو قصد بالبيع الفسخ.
Ko kuma suka ɓatawa ne da cinikin da suka ce to abin da za mu yanzu muna son ɓata auren nan, ina so ya karɓe, ya yake da suna, ina so ya karɓe kuyan kasa, sai ya nufi cewa a nufin a sayar din ba a nufi ko.
أو قصد بالبيع، أو قصد بالبيع الفسخ.
Kaga ko kuma suka nufa da shi sayyidin da matar suka nufa ba so suke bata auren, ita ce ta kana so na yanzu kawai ka sayar masa da shi, in ka sayar masa to shikenan. Suka dan dai haka ne aure bai ɓaci ba, tunda daman zan a bata auren aka yi.
كهبتها للعبد لينتزعها.
Kamar shi ma ya ba da ita ga bawan sayyidin ne, sai dai yana so ya ƙwace kuyan sai rasa yadda zai, sai ya ce bari in ba bawan nan, in ya karɓa kaga aure ya mutu ni ko sai ya ƙwace ta in ci gaba da tabinta. Sai ya bai, sai ya ce ban karɓa ba, dama yana zuwa makaranta. Tun da ya ce bai karɓa ba, to ba dama ya zai aure bai ɓaci ba. Amma in ya ce ya karɓa, auren ya ɓaci kuma sai biya ya ƙwace ta.
فأخذ جبر العبد على هبته.
To fa da ai fa dima shine ma'anarsa a nan. Aka fahimci tun da haka ne an ce idan dama ya yi haka ne ya bashi ita dan ya ƙwace ta, to idan bai bashi ita dan ya ƙwace ta ba, ya yi wa bawan tilas ya karɓa, tunda ba dan ya karɓe ta yi haka ba. To wannan shari'a ta ce ai masa tilas ya karɓa, ko ya ce ba so a ce sai ka karɓa.
وملك أب جارية ابنه بتلذذه بالقيمة.
Haka da uba ya mallaki ku yagga ɗansa ko ƴarsa in yi talazzuzi da ita, talazzuzin na taɓi ne ko na runguma ne da ya to ya mallake ta, amma sai ya biya kimarta.
بتلذذ.
Ku yankarsa ce ta ɗansa ko ta ƴarsa, sai ta lazzi rungume ta ita ko ya sadu da ita, to da yayi haka ta zama ku yankarsa, sai ya ba da kima ta zama tasa ta kuma tasa.
وحرمت عليه ما
In wadi aha, idan kuma yau shi ba shi ɗan nasa ya taɓe ta, kai ma da ka kuma yanzu ka siya kuma ka taɓe ta, duk ta haramta gare ku biyu. Idan kuma daga cikin ku ɗaya ne ya haifa ku, ɗaya ya haifa ta, to za mu zo da shi, to ita ta yanta auren sa. In kuma su biyun duk sun haifa ta, ka gane ko? Shi ta haihuwa wajen ɗan kuma ta haihuwa wajen uba, sai a ce wai fara haifar da ita. Idan a wajen ɗan ta fara haihuwa sai a ce to a wajen ta yanzu, in a wajen uban ta fara haihuwa ta fara a wajen ta yanzu. Shi ne abin da ke akwai.
وأتقت على مولدها.
To gashi ne fa, duk wanda ya fata a cikin su a wajen ta yanzu. Idan kuma aka zo ta haihu, ta rabu da wannan shi miji ya taɓe ta, uban ma ya taɓe ta, ɗan ya taɓe ta, uban ya taɓe ta, da ta haihu sai aka rasa ɗan na waye. Alsani zai iya zama na ɗan, zai iya zama na uban. Kamar misali aka yi wata 8 ta haihu, rabanta da taɓin ɗan da kuma taɓin uban duk wata 8 ne. To ai kaga sai kafa ta zo aka ce to ke kafa ki zo ki duba ɗan na waye, ta duba ta ce ta kasa gane ko na waye, sai a ce ta yanta a wajen su biyun. A shi kenan ba? Sai a ce ta yanta fahimta ta su biyun da uban da ɗan.
Allah saka. ولعبد تزوج ابنة سيده بثقل.
Yana ga uba, wai yana ga bawa kai.
تزوج ابنة سيده
Ya auri ƴan sayyidinsa ko sayyidarsa ba, amma da karanci ne, an gane ko?
بثقل.
Ya auri ƴan sayyidinsa ko ƴan sayyidarsa ya aura bawa, An yi halatta amma akwai karanci a ciki. Saboda shi ai kaga abin da yasa ai shi bawa ne.
Na'am.
Ko shi ko ba wanda ya haifa idan dai ba da goyon sai jinsa ba ne, sai in tunda ba da ba ne ai kaga ya zama akwai bauta kenan. Shi zaka ce akwai karanci yin haka.
Wa milki gairihi.
Haka na kuma shi ya auri ma ya hal kuma a mulkin wani sa ya halatta shi bawa ya aura. In dai ba mulkin sa ba ne shi, ai mun ce mutum ya auri mulkin sa an hana ko? To ya mallaki mulkin wani yalla sai sa ne ko sai idan su ce ya aura, wannan ba karanci.
Kahur.
Sun ai wace ya ce muka hana ko aka ce da karanci, amma baiwa ce ta sayyidansa ko baiwa ce ta sayyidansa ba ma sayyidinsa ko sayyidansa ya aura, wannan ba karanci.
Kahur la yuladu lahu.
Kamar ɗa wanda ba a haihuwa gare shi, wanda shi daman kamar ya zama yana da wata an fiɗe shi misali. To tunda ba a haihuwa gare shi ya auri ya wai auri kuyanga ba komai, domin ba tunda ba zai haihu ba dama abin da ba a so ɗa ya haifi bayi a rinƙa rabautar da su. To wannan shi ko ba ya haihuwa dama.
Wa ka'amatil jadd.
A da ya ce waƙa mata asali da ya fi sai shigo da kaka, ya shigo da uba, ya shigo da uwa. Kamar kaka wato kuyanga ce ta asali. Yanzu kuyangar kaka, yanzu misali kaka idan ka auri kuyangar kakanka da kun haihu ba kakan ya mallaki wannan kuyangar ba abin da aka haifa, to inda ya mallaka kuma ya zama da dama abin da ake gudu bautarwa. Haka in ta uba ce ko ta uwa ce, da zarar ta mallake ta ta mallaki abu, kana haihuwa ta kuma ta mallake ta, da ta mallake ta ta riga ta zama an sami yanci. Shi yasa wannan ba karanci.
Wa illa.
To idan kuwa ba ana haihuwa gare shi wancan da an ce wannan la yuladu lahu ne ko, to sai zama ana haihuwa gare shi.
Fa in hafa binan.
To sharadin ya uku yanga sai ya ji tsoron zina.
Wa adima ma yatazawwaj bihi hurratun ghayra mughaliyatin.
Kuma ya rasa kuɗin da zai auri ya ba mai tsada ba ma mai arha ma ya bai da kuɗin da zai aura, to wani sai auri kuyanga kai walau kitabiyar Ko ba kitabiya ce ba, in dai zai aure, in zai samu zai aure ba kitabiya to bai aure kuyanga ba.
Walau kitabiyatan.
Amma idan ya rasa ma abin da zai aure ba kitabiya to sai aure kuyanga.
Aw tatahu hurratun.
Ko mutum ne yana da ya sai zama yar ba za ta iya buƙatar da shi ba, to shi ma ya halatta tunda dai ba ina tsoron kai zai faɗa wani garari, to shi ma ya halatta ya rufe yanga. Saboda ba ɗaya ba ta ya ce amma ba za ta gamsar da shi ba, to ya halatta ya rufe yanga.
Wali abdin bila shirkin wa gadin.
Yana ga bawa mummuna.
Bila shirkin.
Amma bawa ba tare ba wanda yake tare na sayyida ne kadai.
Wa mukatabin wa gadin.
Ko bukata ne mummuna.
Wa gadaini.
Su yake muna na su biyu me za su yi?
Nazar sha'ar sayyidati.
Sa iya duban gashin sayyidarsu. Duk abin da mace abin da ya faɗi gashi kawai shine ma ya kama halin shahidi ne guda ɗaya. Haka na a ƙarafin ta ma wanda ƴan uwarta mace za ta iya gani a jikinta. To shi ma bawan nan na matan nan wadda ba bawa ne na tare da ita da sayyidinta mijinta ba, nata ne ita kadai, to ya iya ganin gashin sayyidinsa ba komai, ba wani kare ba hana ba. Haka na gefen jikin da mace zai gani wanda dai mace za ta iya gani a wajen ƴan uwarta mace.
Kaziyin wa gadin.
Lizaujin haka na kamar fidiyayyen bawa ne kuma mummuna ne namijin ne ya iya ganin gashin matar sayyidinsa, matar sayyidin ya iya gani ba komai shi ma.
Waru jawazu.
Kai an rawaito halaccin ganin gashin wa il Ko bawan ba in dai mummuna ne bawan ko fidiyayye ne, to ko ba na matar ba ne ko ba namijin ba ne ya ga gashin matan nan ya halatta.
In lam yakul lahuma.
Haka aka rawaito a wurin.
Wa khuyiratul hurratu.
To an bawa ya zabi Tare da ɗafi nafsiha.
Ma al-hurri. Bi talqatin ba'inat.
Da saki ba ini mutum ne ya auro ya da ta zo gidansa ta ce wannan ba ya aikin ne, ta ce mata ta ce, ta ce ni za ka hada da kuyanga, shari'a ta ba ta saki mijin, ta ce an sake ka, kuma ya tafi alƙali ce ni kuma na zartar, kuma sakin ba da ja'a yau ta sai ta sake shi.
Allah saka.
Da tsaron shi ma da masa.
Ka tazwiji amatin alaiha.
Haka na kamar yau ma kana ji ko mutum ne yana auren ya kawai sai yana sai je ya auro mata kuyanga, to an ba ta zaɓi ta saki kanta da saki ɗaya ba ini.
Aw saniyatin.
Ko kuma a'a sai masa izini ya aure ta ɗaya, to kuma nan da ya gama sai ce sai ƙaro wata ta biyu kuma, to an ba ta zaɓi ta iya sakin mijin.
Aw ilmiha bi wahidatin.
Fa alfal aksara, ko kuma yazo yake da ita gaskiya ina auren kuyanga, ta ce a inda guda ɗaya ce ai ba ya kishi da ita, ta zo da guda uku, sai da shari'a ta ba da mata saki kanta saki ba ini wanda ba da ja.
Allah saka.
Wala tubawwa'u amatun bila shar.
Eh.
Alhamdulillah.
A'a, dan ka da wani darasi kaɗan can.
Wala tubawwa'u amatun Bila shar'in.
Bila shar'i. Haka na ba a tarar da kuyanga inda ba sharadi. Idan mutum ya auri kuyanga to babu ba halata ba inda ba sharadi ba za ta zo gidanka ba, tana can gidan sai ta nema hidima.
Aw urfin.
Kun ba al'ada.
Ba za a dama ta zo gidanka, tana can sai da ya ga dama ko ta samu dan ba shi da ɗan sato jiki ta zo wajenka, amma ba da tana gidan sayyidi. Tana hidima amma ba ta iya hakika ba ba.
Na'am.
Kana cikin da yan hakika.
وللسيد السفر بمن تبوأ.
Kai In dai ba a shaɗan tarewa ba ma, sayyidi zai tafi aiki, za mu tafi aikin hajji, za ta yi mana hidima a hanya, sai ya tafi da ita. Kai ka ai sunan aure yanzu aure kana sani a to kai ka auro.
وأن يبقى من صداقها.
Kuma ya samu ya ce shi sai idan ta ce na rasare da sadakin nata, yana da wannan damar, ya samu ya haka.
إن لم يمنعه دينه.
Amma in bashin ta bai hana ba, idan da yanzu aka aurar da ita an kawo sadaki, ba ya ce ya tare da shi ba, sai aka ce ana bin da bashi, ba ta da abin da za ta biya bashin sai wannan sadaki. To ko ya ce ba yi da ikon ya tare da sadakin, sai a karɓa a je a biya bashin da ake binta.
إلا ربع دينار.
To da aka ce can shi sai yana da ikon ya tare da sadakin kuyangarsa, to banda rubin dinari, wannan haƙƙun lahi ne, sai an karɓe shi. Abin da ya haura haƙƙun lahi shine yake da ikon ya tare.
ومنعها حتى يقبله.
Kai ya samu ma da mijin yazo zai karɓi kuyangarsa, dama an sharadin za ta tare ma, yace ba ni mu tafi da ita, ya ce ina sadaki, yace zan kawo shi, to ba za ka tafi da ita ba. Ya samu ya hana ta sai an kawo sadakin.
وأخذه.
Kuma ya halatta ya je a bai sadaki wa in qatala.
وإن قتلها.
Ko ya kashe ta, shari'a ta ce ai ba shari'a ba ta hangen zai kashe ta ne karɓi sadaki ne, saboda ko da ya kashe ta sai ya je a bai sadaki, sai a bai sadaki.
أو باعها بمكان.
Ai ba zai fara ba ne, ka ce ba zai ba, ka san bai baka ba kuma zai.
Na'am.
Ka san sai wanda shari'a wannan sai shari'a.
Ko ina ta hango.
A
أو باعها بمكان بعيد.
Ko kuma sai da ta wuri wanda yake menene inda, to shi ba wannan duk bai hana ba sai a bai sadaki.
إلا لظالم.
Sai dai in wanda yake mijin azzalimi ne, ba zai bari ma ka ganta ba ko ka je. To in haka ne, a to ya samu shi, ko ba zan ba da sadakin ba, ai da ka sayo da wani kai ka san yadda yake. To naka da sai ya samu yana sadaki shi miji.
وفيها.
Ya zo a cikin Mudawana.
يلزمه تجهيزها به.
Aka ce wai ya tilas shi zai dinga mata kayan daki da wannan kuɗin sadakin wanda aka ce yana da ikon kare da shi ɗin nan ko, to in ya karɓa dole ne da kayan wannan kuɗin zai mata sadaki da shi.
وهل خلاف.
To yanzu wannan dai zancen saɓani ne, can an ce an samu ya tare, nan kuma an ce kayan aiki zai mata da kuɗin. In haka ne saɓani ga shi karara.
وعليه الأقدر.
Yawancin malamai suka ce lalle sabanin magana ne.
أو الأول لم تبوأ.
Ko akwai ta a zancen mulfaka ne, shi wanda aka ce yana da ikon ya tare ba za ta tare ba ne, wanda ko aka ce sai mata kayan ɗaki za ta tare ne. Don haka da zancen mulfaka ne kenan, ashe ba saɓani ba ne kenan.
أو جهزها من عنده.
Ko kuma a'a, shi na farkon da aka ce yana da ikon ya tare sadakin, shi a kuɗin kansa ya mata kayan ɗaki, to ya samu shi na tare da sadakin, tunda abin da ake so ya riga ya da kuɗin sa.
تاويلات.
Shine wannan ne ko ya sa salasatun.
Saka. تاويلات. وسقط ببيعها قبل البناء.
Shi ne sahabarsa ne, sahabarsa kenan tawila ne, amma sahabarsa ne a ce tawila ne.
وسقط ببيعها قبل البناء.
To kuma yau man can me Haka na hana miƙa ta ya tsaraya.
منع تسليمها. ببيعها.
Saboda sai da ita.
قبل البناء.
Tun ba ya bina'i ba, saboda me?
لسقوط تصرف البائع.
Ka ji dalili, mutum ne yana da kuyanga, sai ya daura mata aure, mutum bai taɓe ta ba, kuma sai da ita, sai wa da wani.
Na'am.
An gane ko? To ai an ce zai karɓi sadaki ko? To da ya zo sai ya ce da mijin ba ni sadaki, sai ce a ai yanzu ba ka da magana akan ta, kai da ka siyar. Sai miji ya zo ce kai miji kawo sadaki, ce da auren ta ka ganta, ko ba kai ba, ba da auren ta ka ganta ba, ba shi da iko, ba wanda shi ba shi da ikon ya hana miƙa ta dole, domin ba za ba shi sadakin ba tun da ya riga sai da ita. Ba kuma ka san kuma ba sharadi yayi cewa sadakin yana duk abin da yake nata nawa ne ba, ba wannan sharadin, tun da ya riga ya sayo da wani mutum daban. To yanzu ba dama, ba shi da ikon yanzu ya ce ya hana miƙa ta, tunda ba sai ba za ba shi sadaki ba. Shi kuma wancan ba shi da ikon ya ce ni ma ban yadda ba, don ya ce da auren ta ka ganta.
والوفاء بالتزويج.
Kuma ya halatta ta tare da cika alƙawari da aure.
إذا أعتق عليه.
Idan ya cika ta a kansa, mutum ne tana da kuyanka, sai ce bikin ga yanzu abin da nake so da ke zan yanta ki, amma idan na yanta ki ni zaki aura. Ta ci haba mai gida, in ba kai ba wa zan aura? Yana cewa ya yanta ta, sai ta ce to kuma sai ka samu miji, ai kai yanzu ubana ne. To wannan saƙin da ta yi cikin alƙawarin nan ba ta saba Allah ba, ba komai ta samu ta kiyarda sai samu da yaro.
وصداقها.
Haka na kuma yau sadakinta ya faɗi. Mutum ne yau ya aura wani kuyanga, kana ji ko? Shi mutum ya aure ta bai taɓe ta ba, Sai kuma ya siyan masa shi mutumin da ya aure ta ya siyan masa da ita. To sadaki rabi ya faɗi. Domin shi ne ya zo ai wai ba ta auren sayyidi, saboda ai shi sai da miji, tunda miji yanzu miji ya mallaki matarsa ba aure ya ɓaci ba, mun faɗa yanzu ko? To saboda tunda aure ya ɓaci ko miji ne ya zaɓa ɓacin auren, sai ne ya zaɓa aure ya ɓaci, to ba za a bashi da sadakin ba, sai ya faɗi tunda bai taɓe ta ba.
وهل ولو ببيع سلطان
Lifa to wai yanzu wannan ayan ce sayyidi ne ya sayar.
Na'am.
Aka ce to kuma yanzu ko idan kuma a'a bashi yake bin sa shi sayyidin, aka rasa abin da za ta sai ita wannan kuyangar da ya daura mata aure, sai mijinta ya siya, ba aure ya ɓaci ba, to shi ma a nan ba za a ba da kuɗin ba.
أو لا.
Shi da ko sai a bayar.
ولكن لا يرجع به من الثمن.
Amma fa idan mun taɓa kan za a ba da sadaki, ai an gane ko? Tun da ake kaulan ana zance sai bi ake ko?
Na'am.
Sai aka ce to ai tun zance bi ne, wasu ce ka ba, wasu ce a bayar, to an taɓa kan za a bayar. To in an taɓa kan a bayar, to idan miji ya zo ya ai yanzu shi matan nan ta da ya ba da sadakin nan, ai zai iya kuma ya karɓo ko?
Na'am.
Zai iya koma ya ce to ba ni kayana, ai tunda kai da ka aure ta baka shaɗanta cewa dukiyar ta taka zuci saboda ka ba ni kayana. To idan yayi aka yi wannan ba zai koma ya ce a cikin kuɗin da ya bayar na kuɗin ta a cikin za a yi masa zamiya ba, sai dai ce a'a yanzu karanta wa sayyidin ta ne wani bashi daban, sai nan gaba in ana masa wani taflisin sai ka zo ka ce kana neman kuɗin ka. Ka san ka'idar taflisi, idan mutum ana mai waso ana bin sa bashi, sai a ce duk masu bashin masu bin sa bashi su zo, sai suka zo aka rarraba komai nasa, sai kuma zuwa ya samu wasu mutane da bai ci bashin su, su ma ya kasa aka zo aka yi mata tablisi. To in ana tablisin waɗannan na farko bashi da cikin wancan ba, dan ba saboda ba kuɗin sa a ciki, tunda wani kuɗi ne ya ranta na daban. To shi ma yanzu wannan mijin da ya ba da kuɗin yanzu miji bayan ya karɓa, to aka ce zai koma ya karɓi kuɗin sa.
Na'am.
To idan zai karɓi kuɗin nan ba zai ce yanzu zai yi bashi wannan kuɗin ba, sai dai a ce wani bashi ne sabo, ba zai shiga cikin wannan tablisin ba, domin ba da shi ake yi ba.
Na'am.
Sai dai nan gaban za a koma tablisi, to shi ne ke da iko.
وبعده كمالها.
To ba da hukku in ko bayan sai dai an yi, sai ko bayan bina'i ne aka siyar sai da ita a wannan kamaliha. Ai sai di idan ya sai da kuyanga dukiyarsa ta sace, sai dai ya an sharadin cewa banda har dukiyar za a siya shine, amma ku aka shiru ba komai ba, duk dukiyar da ya sayar ta sace. Saboda haka in haka ne sai karɓa kuɗin nata.
وبدل في الأمة إن جمعها مع حرة.
Ba ba talaka ba talaka.